Taron dai na zuwa ne bayan haɗin gwiwar da ƙungiyoyin suka yi wajen shirya wannan gasa ga matasa mawaƙa na addinin Musulunci don nuna fasaharsu a ɓangaren waƙoƙin na yabo, inda sha'irai maza da mata da dama ne suka shiga wannan gasa. Duk da yake wannan shine karon farko da ƙungiyoyin na AGMF da kuma Shu'ara'ul Islam suka shirya irin wannan gasa a nan babban birnin na Yamai, domin zaburar da waɗannan mawaƙa sha'irai wajen aika saƙonni daban-daban ta hanyar waɗannan waƙoƙi, domin hanya ce da ake iya amfani da ita, a cewar Umar Garba Sharif, shugaban matasa na ƙungiyar ta AGMF, kamar haka.
Cikin wannan aika saƙon akwai waƙoƙi da aka shirya wanda suke na kiran 'yan uwa ne akan zaman lahiya. Akwai waƙoƙi da aka shirya na kuma yabon ƙasa ne, tunda ƙasarka tana buƙatar a ce ka yabe ta. Akwai waƙoƙi da aka shirya na yabon shugabanni waɗanda suke jagorori masu himma. Akwai waƙoƙi da aka shirya na ainihin nuna soyayya tsakanin junanmu, saboda kada a zan wace kamar ɗiyan wake, mu kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya nan Nijar. To dalilin shirya wannan kwamɓalat shine wai saboda mu samu a samu haɗin kai. Bazabarme ne, Bahaushe ne, Bafulatani ne, Bagurme ne, Bare bari ne, Buzu ne, dukkaninmu gabaki ɗaya 'yan ƙasar Nijar mu zo mu haɗe, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu yi aiki da ayar Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗu gabaki ɗayanku akan igiya ɗaya, kada ku rarraba. Idan kuka rarraba, don aka tashi yaƙar ku ba wuya za a gama da ku, amma in kuna haɗe, to duk yadda aka yi, waɗanda suke haɗe guri ɗaya ba za a samu tangarɗa ba insha Allahu. To wannan shine makasudin wannan kwamɓalar da muka shirya insha Allah.
Ita ma Rufaika Sadisu sha'ira ce da ta kasance a wannan gasa, ta nuna farin cikinta matuƙa da shigarta a irin wannan gasa karo na farko a rayuwarta.
Wannan ita ce karo ta farko wadda muka yi daga Maraɗi zuwa Yamai. Tunda duk mafi yawanci kwamɓalar da muke yi, Maraɗi ne muke yin ta. Amma muna mai roƙon Allah Ubangiji, yanda muka ɗauko wanga abin, Allah Ubangiji ya sa har mu ɗora tahiya ƙasashe daban-daban domin mu taimaka yaɗa san Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma san Annabi dole sai an yi karatu. Idan baka yi karatu ba, babu yanda za a yi, ko ana gwada maka aya sai ka ce ba haka nan bane. Kenan dole sai mun yi karatu ne na addinin Musulunci. Kenan ta nan ne za mu san abin da ya kamata da abin da bai kamata ba.
Muhammadu Rabbani mawaƙin addinin Musulunci ne, shi ma ya kasance a wannan gasa a karon shi na farko kenan, inda yake fatan Allah ya ba mai rabo sa'a, kuma a yi lahiya a ƙare lahiya, tare da yin kira ga 'yan uwan shi sha'irai a mai da hankali wajen neman ilimi, domin ilimi shine hasken rayuwa.
Fatan mu da shine da Allah da ya ba mai rabo sa'a, duk da ke dai abin manufar mu ba kamar gasa gasa ce kuma ba gasa bace ba, tunda sha'ani na Allah ne kuma na Annabi sallama. Kawai dai an yi kan musharika ne, aka ce a zo a gwada gwaninta cikin yabon Annabi Muhammad sallama. Duk da yake dai ba shi ake fata, manufar mu dai soyayya Annabi sallama shine muradin mu zuwa ga mutane. Mu yi karatu, tunda karatu shine komai. In mutum bai da karatu, dole sai mutum ya yi karatu cikin abin da yake. Misali jarida, sai mutum ya yi karatun jarida kin. Kenan shi ma sha'iri ya kamata ya yi karatun addini sosai, ya yi nisa don ya san abin da yake gaya mutane. Ita waƙa kamar saƙo ne zuwa ga masu saurare. Kenan in babu hujja, to abin bai da ma'ana, bai yi ba.
Shugaban dai ya ƙara da cewa manufar ita ce ba wai tsayawa a nan ba, har zuwa ƙasashen waje da ma neman gudunmuwar ta gwamnati domin yaɗa irin waɗannan ayyuka na alheri.
Gurin ba wai nan cikin ƙasar Nijar ba, mu har ƙasashen waje muna so a ce mun kai wanga saƙon. Amma duk abin da za ka aika waje, yana da kyau ka fara daga gidanku takwan, ka fara daga gida. Yanzu nan Nijar kaga in za mu ɗauka misali ƙasar Maraɗi, sun jima suna irin wannan kwamɓalat, sun kai kamar kusan kamar shekara 9 suna yi. Amma mu nan Yamai, Bana ne ita ce ta farko wannan, kuma so muke yi daga nan Yamai a ƙara mata ƙarfin gwiwa, sai ta shiga lungu da saƙo na ƙasar Nijar, har ta tsallaka ta shiga wasu ƙasashe wanda abin ya birge, in suna buƙatar mu yi haɗin gwiwa da su, su ma sai mu haɗa gwiwa da su sai mu yi. Kiran da muke iya yi kuma ga gwamnati ga baki ɗaya, gaskiya muna son ire-iren wannan abubuwan ta riƙa ta yi la'akari da su, ta san cewa muna daga cikin waɗanda muke wani ɓangare na aikinta ne muka ɗauka muna yi. Kenan ta kama muna mu isar da aikin nan gurin da bai isa ba. Kin shi to muke so mu yi, me ake cewa, mu jehi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Dalili kenan da yasa ba mu tsaya jiran sai gwamnati ta yi muna kaza ba, muka ɗan ɗibi abin da muka yi ƙarhi, muka ɗan zuba, kuma da shi ne aka gudanar da abin kamar haka. So muke kamun a ce ma shekara ta zagayo mun shirya wata a wani wuri wadda take kwatamcin haka, amma muna so mu ɗauke ta kamar duk shekara a ce Yamai ɗin za a sake dawowa a yi, ko kuma mu zaɓi wata jiha daga cikin jihohin ƙasa mu ce can za a je a yi ta, ta zame muna kama sallah ta zagaye.
Shi ma Sharif Makki, Sarkin Yaƙin Faira, yana cewa soyayyar Annabi ita ce take inganta imanin mutum da samun nutsuwa a rayuwar shi da kuma yi ma ƙasa fatan alkhairi.
Soyayya Annabi Muhammadu ita ce take ingantar da imaninka da musuluncinka da binka ga Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Fata na wa'inda suka zo tun daga Maraɗi, suka zo tun daga Filinge, suka zo tun daga garuruwa daban-daban, Allah sa a yi wannan zama lafiya. Yadda suka zo lafiya kuma Allah ya maida su lafiya, su je su samu gida da abubuwan da suka bari lafiya. Kuma fatanmu wannan zama ya yi sanadi na samun damana mai albarka da wadatan abinci na mutane da dabbobi da kowa da kowa, ya kuma zama dalili na wanzuwan zaman lafiya da kwanciyar hankali da so da ƙamna tsakanin 'yan Nijar, tsakanin maƙwabtanmu musulmi na ko'ina. Albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa yadda muka zauna lafiya, mu tashi lafiya, mu koma gidajenmu lafiya. Wa akhir da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.
Nazari TV, Sahabi Manu Mamman.